Dubban mutane ne a Nijar suka gudanar da zanga-zangar adawa da kasancewa sojojin Faransa a ƙasar. Masu zanga-zangar dai sun haɗa gangami a wani sansanin Faransa a Yamai a wani mataki na nuna goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki. Sojojin sun zargi Faransa da yi wa ƙasar katsalandan kan yadda ƙasar ta fito ƙarara tana goyon bayan shugaba Bazoum da sojojin suka hamɓarar. 'Yan Nijar sun yi zanga-zangar riƙe da tuta da kuma saƙon da ke cewa sojojin Faransa su fice daga ƙasarsu. To ɗan ƙwallon da ya fara lashe kyautar gwazon Afirka a 1970, ɗan wasan Mali Salif Keita ya rasu. Ya rasu yana da shekara 76. Kaita ya yi suna ne a ƙungiyar Saint Etienne ta Faransa, inda ya lashe kofuna uku a jere na lig ɗin ƙasar. Kuma ya taimaka wa ƙasarsa zuwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin Afirka 1972. Kaita kuma ya taka leda a Faransa da Spain da Portugal. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.